نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 27 a sharhi da muke ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 29 insha Allah. Yana shafi na 27. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani na farko akan falalar ilimin addini. Ya zo a Kitabul Ilmi, ƙarƙashin sashi da ya ware a littafin nashi wanda ke bayani game da ilimi. Babi na farko, a targhib fil ilmi wa talabihi, kwadaitarwa game da ilimi da kuma neman sa, wa ta'allumihi, da koyon ilimin, wa ta'limihi, da kuma karantar da shi, wa ma ja'a fi fadlil ulama'i wal muta'allimin, da bayanai da aka samu daga manzon Allah game da falalar malamai da kuma ɗalibai. Allah ka samu dace da wannan falala. An Mu'awiyah bin Abi Sufyan, an karɓo hadisin nan daga Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. قال معاوية: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa: من يريد الله به خيرا، wanda Allah ya yi nufinsa da alkhairi, yufaqihu fi din, yana ba shi fahimtar addini. Wanda Allah ya yi nufinsa da alkhairi, yana ba shi fahimtar addini. Wannan hadisin ga shi ba shi da tsawo, amma sharhinsa yana da tsawo ba na wasa. Allah dai za mu gabatar da bayani takaitacce, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a ciki. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabul Ilmi. Musamman al-Imam Bukhari ya yi wannan hadisin babi, kuma sunan babin ma kenan, babu man yuridu Allah bihi khairan yufaqihu fi din. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a farkon littafinsa. Abin da ya fara gabatarwa kenan a littafinsa, abin da ya shafi imani da kuma ilimi. Saboda haka yasa hadisai da suka zo da bayani akan falalar ilimi za ka samu suna farkon Sahihul Bukhari, ko da ya maimaita su a ciki. Shine hadisi na 71. Asalin hadisin wannan riwayar wani tabi'i ana kiransa Humayd bin Abdurrahman Az-Zuhri. Sayyiduna Usman kawunsa, mahaifinsa shi ma sahabin manzon Allah. Tabi'i Humayd bin Abdurrahman Az-Zuhri. Wannan riwaya su ce wanda Imam Bukhari ya kawo. Yanda hadisin ya zo, ya ce: sami'tu Mu'awiyata khatiban, na ji Mu'awiya yana gabatar da huduba. Mu'awiya ya ce: sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa: man yuridu Allah bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah ya nufin alkhairi gare shi zai ba shi fahimtar addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa inna ma ana qasimun, ni mai rabo ne kawai, wallahu yu'ti, Allah shi yake bayarwa. ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله. Sai Annabi ya ce ita wannan al'umma ba za ta gushe ba, tana tsaye akan al'amarin Allah. Kaga tunda Annabi ya ce al'umma, yana nufin addinin musulunci.
Lan tazala hadhihi al-ummatu qa'ima ala amri Allah la yadurruhum man khalafahum. Wanda ya saba musu, saba musu din baya cutar da musulmai, suna riko da addini hatta ya atiya amrullah, har dai al'amarin Allah ya zo. Ba shakka wannan hadisin yana Sahih Bukhari, ya taho ta riwayar Humayd bin Abdurrahman az-Zuhri. Wannan wuri na farko kenan daga cikin wurare uku wannan da Imam Bukhari ya kawo hadisin. Imam Bukhari ya kawo shi a wurare uku. Na farko shi ne ya kawo shi a Kitabul Ilmi a farkon littafi. Na biyu ya kawo shi a ƙarƙashin fassarar ayar da take Suratul Anfal, aya ta 41, inda Allah yake cewa fa inna lillahi khumsahu wa lirrasul. Ya kawo hadisi na 3116. Wannan ita ce riwaya ta, kuma akwai ɗan bambanci tsakanin kalmomin, amma asalin maganar farkon duk ɗaya ce, shi yasa malami ya kawo kalmar kawai ba tare da ya kawo sauran riwayoyin. Manzon Allah ya ce wallahu mu'ti, Allah shine mai bayarwa. Da Kitabul Ilmi fa, wallahu yu'ti wa innama ana al-qasim, wallahu yu'ti. Da wancan riwayar fa, wallahu al-mu'ti, Allah shine mai bayarwa, wa ana al-qasim, ni mai rabo. Wala tazalu hadhihi al-ummatu zahirin ala man khalafahu. Ita wannan al'umma ba za ta gushe ba, tana samun nasara akan waɗanda suka saba musu, hatta ya atiya amrullahi wa hum zahirun, har dai al'amarin Allah ya zo musu suna nan suna cin nasara. Wannan albishir ne ga musulmai, har tashin kiyama musulunci zai tabbata, babu abin da zai kawo shi. Manzon Allah ya faɗi wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, riwaya da yawa. To sannan ya kawo shi a wuri na uku, ya yi masa babu la tazalu ta'ifa min ummati zahirin ala al-haqqi. Waɗannan babuka guda uku nan ne al-Imam Bukhari kawo hadisin Muawiya. A wannan riwayar kuma ya ce wa inna ma ana qasimun, ni dai kawai mai rabawa ne, in ji annabi, ya ce ni kawai mai rabo ne, wallahu yu'ti, Allah shi yake bayarwa. Walan yazala, don haka kalman sai ta zo iri uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwayar da ta zo a Kitabul Ilm ya ce walan tazala hadhihi al-umma, wannan al'umma ba za ta gushe ba, qa'imatan ala amrillah, tana tsaye akan al'amarin Allah har dai tashin kiyama. Riwayar da ta zo inda Imam Bukhari ke fassara ayar da ta zo a Suratul Anfal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tazalu, wala tazalu, a can ya ce walan tazalu, walan tazalu hadhihi al-umma, nan kuma ya ce wala tazalu hadhihi al-umma. Wanda duk dai annabi na tabbatar mana Allah zai tabbatar da addinin musulunci har zuwa tashin kiyama. Riwaya ta uku ya ce walan yazala, walan yazala amru hadhihi al-ummati mustaqiman hatta taquma as-sa'a, wanda a wannan riwayar ne aka samu kalmar tashin kiyama. Saboda haka babu abin da zai raba duniya da addinin musulunci har tashin kiyama. Shi yasa annabi ya ce hatta ya atiya amrullah. To waɗannan riwayoyi guda uku duka sun taho da wannan hadisin nan Muawiya, Allah ya kara masa yarda. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin shi kuma wurare biyu, amma hadisin da Al-Imam Muslim ya kawo ba riwayar Humayd bin Abdurrahman az-Zuhri bace. An samu tabi'i na biyu. Zaka ga hadisin a Kitabu Zakati, babun nahyi anil mas'al, hadisi na 1037. Abdullahi bin Amir al-Yahsabi sunan tabi'in wanda ya rawaito hadisin nan daga Muawiya, Allah ya kara masa yarda. Yace sami'tu Muawiya yaqul, na ji Muawiya yana faɗa. Wato akwai abin da ya faru lokacin da musulunci ya yi faɗi, ya ƙara faɗaɗa, ya shiga sassan duniya, sai baƙin ilimi suna ta shigowa garin Madina, sabbin ilimi Sai mutane suka yi rububi akan waɗannan nau'ukan ilimi, ana ta neman ilimi daban-daban. Shine sai Muawiya ya tashi gabatar da huduba, ya ce: "Iyyakum wa ahadisa, ku kiyaye duk wani abu da ya zaman zance, illa hadisan kana fi ahdi Umara, sai dai zancen da ya kasance zamanin Sayyidina Umar ya ƙyale, bai tsawatarwa a kai ba." Shine Muawiya ya ce: "Fa inna Umara kana yukhifu an-nasu fillahi azza wa jalla." Zamanin Sayyidina Umar yana tsoratar da mutane game da addinin Allah. Saboda haka a lokacin da jama'a suka samu sabbin ilimi, Sayyidina Umar yake ta tsawatarwa akan a mai da hankali game da ilimin addini. To saboda Muawiya ya nuna wa musulmai muhimmancin ilimin addini, shine sai gabatar da wannan huduba. Ya ce: "Sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah, wa huwa yaqulu, yana cewa: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din." Wanda Allah ya nufin alkhairi gare shi, to zai ba shi fahimtar addini. Kaga Muawiya yana nufin duk wani ilimi da kake gani yana da alkhairi, to a bayan ilimin addini, saboda ga maganar manzon Allah. Kaga kenan Muawiya ya faɗi wannan ne saboda ya zaburar da mutane akan ƙoƙarin neman ilimin addini. To sai annabi ya ce: "Innama ana khazinun, faman a'taytuhu an tibi nafsin fa yubaraku lahu fihi." Ni iyaka mai adanar dukiyar Allah ne, annabi yana gaya musu sahabbai. Saboda haka in na baka, idan na baka da daɗin rai, to wannan dukiya da na baka za a mata albarka. Wa man a'taytuhu an mas'alatin wa shara, wanda na bashi saboda roƙonsa, saboda kwaɗayin shi, kana kallazi ya'kul wa la yashba. Ko da ni na baka dukiya, in dai ban baka dukiyar da daɗin rai ba, wannan dukiyar ba za ta yi albarka ba. Annabi yana cewa in na baka saboda kwaɗayi, saboda roƙo, wannan dukiyar ba za ta yi albarka ba. Kaga kenan annabi yakan bayar, amma ba kowaye annabi ya bashi dukiyar take albarka ba. Shi da kansa ya faɗa. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim ne. Shi yasa malamai suke cewa, wato abin da yasa Muawiya ya gabatar da wannan hadisin, ya gabatar da wannan hutuba, ya kawo wannan hadisi da muka karanta, nahyi anil iksari min al-hadis bi ghairi tasabbutin lima sha'a fi zamanihi min at-tahaddus an ahli al-kitab. Kamar yadda aka samu ilimi na ta shigowa dangane da ahlul kitabi a wancan zamani, saboda haka yasa Muawiya ya gabatar da wannan dan ya hana mutane ɗaukan zance ko da na manzon Allah ne, matuƙar wannan magana ba tabbatar da ita ba. Wa ma wujida fi kutubihim hina futihat buldanuhum. Zaka ga wannan a sharh Sahih Muslim na al-Imam an-Nawawi. Amarahum bir ruju'i fil ahadith ila ma kana zaman Umar radiyallahu anhu. Shine Muawiya yake zaburar da mutane ku koma riko da ilimin hadisi yanda ya tabbata a zamanin Sayyidina Umar. Wannan riwaya ta farko kenan ta Imam Muslim. Sannan akwai riwaya ta biyu wanda tana Kitabul Imara, inda al-Imam Muslim ya yi babi la tazalu ta'ifa min ummati zahirin, ya kawo hadisi na 1037. Sai ya kawo riwayar tabi'i na uku, tabi'i na uku shine ake kira Yazid bin al-Asammi al-Amiri, shi ma babansa sahabi ne, ana kiransa Amr, Allah ya kara masa yarda. Shi wannan tabi'i shine na uku wanda ya rawaito wannan hadisin daga Muawiya. Yana cewa: "Sami'tu Muawiya bin Abi Sufyan zakara hadisan an nabi." Naji Muawiya ya karanta wani hadisi wanda ya rawaito daga Annabi Muhammad. Sai ya ce: "Lam asma'ahu rawa anin nabiyyi ala minbarihi hadisan gair." Ban taba jin Muawiya ya rawaito wani hadisin manzon Allah akan mimbari yana huduba ya rawaito hadisin Annabi Muhammad, ya ce gaira in banda wannan hadisi. So kaga kenan hadisin yana da muhimmancin gaske. Muawiya wannan hadisin kadai ya karanta da mutane akan mimbari, inji ya ce shi bai taba ji ba. Inji Yazid bin al-Asam al-Amiri, wanda shi ma tabi'i ne, babansa sahabi ne. Yace qala Rasulullah, manzon Allah ya ce: "Man yuridillahu bihi khairan," Yufaqihu fi din, wanda Allah ya nufi alkhairi gare shi zai ba shi fahimtar addini. Wala tabadu isabatun min almuslimin yuqatiluna ala alhaqqi zahirina ala man nawa'ahum ila yawm alqiyamah. Manzo Allah yake cewa ba za a gushe ba ana samun wata 'yar jama'ar musulmai waɗanda suke faɗa akan tabbatar da gaskiya kuma suna cin nasara akan wanda ya kiyayya da su har zuwa tashin kiyama. Wanda hadisin, wanda riwaya duka ta al-Imam Muslim kenan. To kaga kenan hadisin muttafaqun alai, ya taho a Sahih Bukhari, ya taho a Sahih Muslim, kuma duka ya zo da lafazi guda ne: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah ya nufi alkhairi gare shi zai ba shi fahimtar addini. Kuma ba wai al-Imam Bukhari da Muslim kadai ba, za ka ga hadisin a Sunan Ibn Majah, babu fadlil ulama wal hathi ala talab al-ilm. Aka sa al-Imam Ibn Majah ya rawaito hadisin ta hanyar tabi'i na huɗu. Tabi'i na huɗu shine Yunus bin Maisara al-Jublani. Yunus bin Maisara al-Jublani shi ma tabi'i ne. Yace sami'tu Muawiya bin Abi Sufyan, na ji Muawiya yuhaddisu an Rasulillah, yana ba da labari game da manzon Allah. Yaqul alkhairu ada, shi alkhairi dabi'a ce, in ji Annabi Muhammad. Saboda haka kowa ka gani ya san alkhairi. Sai manzon Allah ya ce wa sharru lajaja, shi kuma sharri fa bako ne. Ashe ana koya wa mutum sharri, amma alkhairi kowa ya san shi. Manzon Allah sai ya faɗi wannan. To da Annabi ya faɗa sai ya ce wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah ya nufin alkhairi gare shi zai ba shi fahimtar addini. Wannan hadisin riwayar ma tana littafin Muwatta, babul qadari, kuma hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 349. Kaga kenan hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, kuma ingantacce ne. Wannan riwayar ma tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 651 da kuma hadisi na 1194 zuwa 95. Yana littafin Ibn Abi Asim, haka nan Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, da manzon Allah ya fara da cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ta'allamu, ku nemi ilimi. Wannan riwaya ta zo sai da Annabi ya ba da umarni, ya ku mutane, ku nemi ilimi, innamal ilmu bitta'allum, saboda shi ilimi ana samun sa ne kawai ta koyo, in ji manzon Allah. Kaga Annabi da kansa ya faɗa, kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa, yana cewa babu wanda aka haife shi da ilimi, duk wanda kaga ya samu nema yayi. To wannan lafazin manzon Allah, innamal ilmu bitta'allum wal fiqhu bittafaqquh. Ilimi yana samuwa ne ta hanyar koyonsa, haka nan fahimta ita ma. To sai Annabi ya ce wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wannan riwayar ita ma isnadin ta yana da kyau, inda za ka gani a sharhin da Ibn Hajar yake yi ma hadisin Muawiya a cikin Fathul Bari a mujallar na farko shafin 194. To sai mutum na biyar wanda shi ma tabi'i ne ya rawaito hadisin daga Muawiya, Muhammad bin Ka'ab bin al-Qurazi, ya ce sami'tu Muawiya da yaktubu ala hadha al-minbar, na ji Muawiya yana kutuba akan wannan minbar, ya ce ta'allamunna annahu, ya kamata ku sani, la mani lima a'ta wa la mu'ti lima mana Allah, in ji Muawiya. Babu wanda ya isa ya bayar da abin da Allah ya hana, kuma babu wanda ya isa ya hana abin da Allah ya bayar. Saboda ka yi ka dubi waɗancan riwayoyin, Allah yakan ce anal qasim wallahu al-mu'ti, ni mai rabo ne, Allah shi kadai yake bayar. To a wannan riwayar shine Muawiya ya ce ya kamata musulmi ya sani abin da Allah ya hana dan adam ba zai iya ba da shi ba, kuma abin da Allah ya bayar dan adam bai isa ya hana ba. To sai Annabi ya ce wala yanfa'u zal jadd minhu al jadd wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Da Muawiya ya faɗi waɗannan kalmomi sai ya ce sami'tu hadhihi al-ahrufa min rasulillah, waɗannan haruffa na ji su ne daga manzon Allah ala hadhihi al-a'wad, akan wannan mimbari.
Muawiya. Saboda ka kaga hudubar da Muawiya yayi a garin Madina, Allah ya kara masa yarda. To wannan duka riwayoyin hadisin Muawiya, kar ka ɗauka shi kadai ne, akwai waɗanda sun ruwaito hadisin daga manzon Allah. Akwai Abdullah bin Abbas ya ruwaito man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, hadisin yana Sunan Tirmidhi, hadisin Abdullah bin Abbas, babu idza arada Allah bi abdin khairan faqahahu fi din, kuma yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Na biyu, na uku, Abu Hurairah shi ma ya rawaito hadisin, yana Sunan Ibn Majah, babu fadl ulama'i wal hath ala talab al-ilm. Na huɗu, Abdullah bin Umar, yana kitab sunna na Ibn Abi Asim, kitab al-ilm. Haka nan al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani wa isnaduhu hasan, shi ma hadisin Abdullah bin Umar yana da kyau. Sannan akwai Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abdullah bin Mas'ud ne kadai ya zo da lafazi da ya dan bambanta, domin Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi ya ce idza arada Allah bi abdin khairan. Amma kaga duk sauran hadisai da muka karanta man yuridillahu bihi khairan, amma a wannan riwaya idza arada Allah bi abdin khairan, idan Allah ya nufin alkhairi ga wani bawa, faqahahu fi din, sai Allah ya bashi fahimtar addini, wa alhamahu rushdahu, kuma sai Allah ya sauwake mai samun shari'a. Allah ka sauwake mana. Hadisin Abdullah ibn Mas'ud yana Musnad al-Imam al-Bazzar, haka nan al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam al-Tabarani wa rijaluhu muwaththaqun. Na ƙarshe shine Sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Kaga kenan ba wai Muawiya ne kadai ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah, amma a duk riwayoyin hadisin babu riwayar da tafi inganci kamar riwayar Muawiya bin Abi Sufyan. Saboda haka yasa zaka ganta a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, yana Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, hadisan hadisi da yawa sun rawaito hadisin Muawiya, amma ba shi kadai ba ne. Saboda haka babu shakka, babu shakka wannan maganar ta tabbata daga manzon Allah. Mai annabi ya ce? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah ya yi nufin alkhairi gare shi zai ba shi fahimtar addini. Hadisin Abdullah bin Mas'ud, idza arada Allah bi abdin khairan, idan Allah ya yi nufin alkhairi ga bawa, faqahahu fi din, sai ya ba shi fahimtar addini. To bayani kashi huɗu iyaka waɗanda za mu gabatar a kan wannan hadisi insha Allah. Abu na farko, menene hadisin yake karantar da mu? Abu ne sananne, saboda haka yasa malamin nan yayi babi musamman wanda yayi na farko shine at-targhib fil ilm, ana kwadaitar da mu mu nemi ilimi. Al-imam an-Nawawi da yake sharh Sahih Muslim a juzu'i na 7 shafin 128 ya ce fihi fadilatul ilmi. Ai wannan hadisin yana nuna mana falalar ilimi wa tafaqquh fi din, ƙoƙarin ka samu fahimtar addini yana da falala. Daga bakin wa? Daga bakin manzon Allah. Idan annabi ya faɗi magana, me yake so da mu? Sai ya ce al-khaffu alai. Annabi na kwadaitar da mu mu nemi sanin addini. Annahu qa'idun, ya ce wa sababuhu annahu qa'idun ila taqwallah. Dalili kuwa saboda ilimi shi ke jagoranka har ka samu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ga mutum yana kiyaye Allah, ya san Allah. Wanda bai san shi ba zai kiyaye shi ba. Saboda haka yasa ilimi jagora ne na tsoron Allah. Wannan dalilin yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu. Kuma za ka gani a littafin Fathul Bari, shi ma Ibnu Hajar ya faɗi magana kamar haka, yana mujallar na farko shafin 161 Fathul Bari. Ibnu Taymiyyah shi ma haka a littafin Majmu'u Fatawa game da wannan hadisin, mujallar na 20 shafin 212, ya ce alfiqhu fi din, fahimtar addini. Me ake nufi da fahimtar addini? In ji Ibnu Taymiyyah ya ce fahmu ma'anil amri wan nahyi, ka fahimci ma'anar umarnin Allah da na manzon Allah, ka fahimci ma'anar hanin Allah da hanin manzon Allah. Idan ka fahimci Allah ya ce a yi kaza, kuma ka fahimci yadda ya kamata a yi, to ka samu fahimtar addini.
Wato ba wai ilimi ne ka iya hadda, wannan ba shi ba ne. Shi yasa yake fassara mana me ake nufi da fahimtar addini da manzon Allah ya faɗa. Fahimtar addini shine ka fahimci umarnin Allah. Idan annabi ya karanta da mu alwala, ka fahimci alwalar yadda take. Idan annabi ya karanta da mu sallah, ka fahimci sallar yadda take. Kaga ka fahimci umarnin Allah da na manzon Allah. Wannan inda aka hana mu, ka fahimci hanin Allah. Yace liyastabsira al-insanu fi dinihi, wannan ke sa mutum ya samu basira game da addininsa. Don haka yasa abin da annabi yake nufi ba wai tarin ilimi ba ne. Mutum yana samun fahimtar addini ko da bai iya karanta baki ba, ba kama iya karanta baki ba, ka fahimci maganar Allah, to babu shakka ka dace da abin da manzon Allah ya faɗa. Shine Ibn Taymiyyah ya ce innal fiqha, abin da ake nufi da al-fiqhu, fahimta a wajen salaf, fahimtar addini, ma waza'a an muharram, shine fahimtar da ta hana ka aikata haram. Don haka idan har ka samu fahimtar addini, wannan fahimta ya hana ka saba ma Allah da manzon Allah, to ka samu wannan rabo da annabi yake magana kai. Au da'a ila wajibin wa khawwafa an-nufusa mawaqi'ahu. Ka samu wata fahimta na wa'azi daga annabi, saboda ka duk sa'ilin da za ka saba ma Allah sai ka ji zuciyarka tana hana ka auka ma al-mahzura, to babu shakka ka samu fahimtar addini. Wato wannan shine abin da ake nufi da fahimtar addini, ba tarin ilimi ba. Saboda ka duk mutumin da ya fahimci maganar Allah da maganar manzon Allah, wannan ya samu fahimtar addini. Wannan yana al-Fatawa Kubra, mujallal 6, shafin 171. Abu na farko kenan. Saboda haka abin da hadisi yake karantar da mu, wato shine zaburar da mu mu riƙa ƙoƙarin neman fahimtar addini. To sai abu na biyu wanda shi ke nuna haɗarin wannan hadisi. Wannan hadisin yana da haɗari. Wannan haɗari kuwa saboda shi hadisin yana da ilimi kashi biyu ne. Hadisin yana da ilimin zahiri, yana da ilimin baɗini. Me ake nufi da ilimin baɗini? Ba wani ilimi ne a ɓoye ba, wato tsarin magana ne wanda malamai suke kiransa mafhumul mukhalafa. Me ake nufi da mafhumul mukhalafa? Wato shine magana ta kasance tana da fahimtar akasi, fahimtar akasi. Zahirin magana ta ji abin da manzon Allah ya faɗa, wanda Allah ya nufe shi da alkhairi to zai ba shi fahimtar addini, zaka ga yana son addini. Wannan zaka gani ta sharhin da malamai suka yi game da wannan hadisi, kamar Ibn Hajar a Fathul Bari a mujallar na farko shafin 165 ya ce mafhumul hadis, abin da hadisin yake karantar da mu shine man lam yatafaqahu fi din, wanda ba shi da fahimtar addini, ya ta'allamu qawaid al-islam wa ma yattasil biha ila al-furu', bai damu da ya san al'amarin addini ba, bare har a kai ga sanin dokokin Allah. Duk mutumin da bai damu da addini ba, abin da annabi yake nufi, hurimal khaira, hurimal khaira, an haramta masa wannan alkhairi. Kuma akwai wata riwayar mata hadisin Muawiya, wannan riwayar ita ce kadai mai rauni na wannan hadisin, wanda a ƙarshen hadisin sai annabi ya ce wa man lam yatafaqqah fi din lam yubali Allahu bihi. Duk wanda baya ƙoƙarin fahimtar addini, Allah bai damu da shi ba. Wannan riwayar ta zo tana cikin hadisai da Muawiya ya rawaito, amma riwayar tana da rauni. Sai Ibnu Hajar ya ce wal ma'ana sahihun, ko da dai lafazin hadisin da rauni, amma ma'anar hadisin ingantacce. Me ake nufi? Li'anna man lam ya'rif umura dinihi, duk mutumin da bai san al'amuran addinin shi ba, la yakunu faqihan, ba zai zama mai fahimta ba, wala taliba fiqhin, ba zai zama mai neman fahimtar ba. Fa yasihu an yusafa. Dan haka inda za ka gaya wa mutumin da ya sa ilimin duniya a gaba babu ilimin addini, sai ka ce ma da bihi alkhairu, wane ilimin da ya samu ba na alkhairi ba ne. Ibn Hajar ya ce wa fi dhalika bayanun zahirun li fadli ulama, wannan daidai ne, kuma shi ke nuna maka falalar malamai ala sa'irin nasu akan sauran mutane. Wa li fadli tafaqquhi fi din ala sa'ir ulum, wannan shi ke nuna maka ilimin addini ya ɗara dukkan wani nau'in ilimi da ka sani na duniya.
Dukkan nau'in wani ilimi. Saboda haka idan aka ce wanda Allah ya nufe shi da alkhairi zai ba shi fahimtar addini, me mafhumul mukhalafa? Wanda Allah bai ba shi fahimtar addini ba, ko da yana da wata fahimta, Allah bai yi nufin alkhairi gare shi. Wannan shi ne haɗari. Domin idan annabi ya ce wanda Allah ya nufin alkhairi gare shi zai ba shi fahimtar addini, sai annabi ya shiru. Me yake nuna maka? Wanda bai samu fahimtar addini ba, komai irin ilimin da ya samu, Allah bai nufin alkhairi gare shi. Saboda haka yana da haɗari. Abinda za ka lura, wanda ƙoƙarin mu kullum shine za a yi yaran mu samu ilimi ko ba na addini ba. Wannan in ka kara da hadisin manzon Allah, babu shakka muna cikin haɗari. Don duk mutumin da ya samu wani ilimi, kowane iri, ai annabi ya san nau'ukan ilimin nan duka. Sai manzon Allah ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allah zai ba shi fahimtar addini idan dai mutum Allah ya nuna alkhairi gare shi. A Fathul Bari, a mujallar na farko, shafi 161, Ibn Hajar ya ce, wal ma'ana laysa al-ilmu al-mu'tabar. Abinda annabi yake ce mana, babu wani ilimi da ake la'akari da shi illa al-ma'khudha min al-anbiya, sai fa ilimin da aka ɗauko shi daga annabawan Allah, wa warasatihim ala sabili ta'allum. Haka nan kuma aka ɗauko wani ilimi ta magadan annabawa ta hanyar koyo. To ba wai Ibnu Hajar kadai ba, haka ne Ibnu Taymiyya, in ka dubi Majmu' Fatawa, shi ma ya an karar da mu game da hadarin da yake cikin maganar manzon Allah da yana mujallal na 28 shafi na 8. Kullu ma man arada Allah bihi khairan. Ibnu Taymiyya ya ce duk wanda Allah ya yi nufin alkhairi gare shi, la budda an yi faqihahu fi din. Dole za ka samu Allah ya sa mar sha'awar addini, yana ƙoƙarin fahimtar addini. Idan Allah ya nufin alkhairi ga dan adam, to za ka ga yana ta ƙoƙari, yana kusantar inda ake karantarwa saboda ya san Allah, saboda ya san manzon Allah, saboda ya san addininsa. Allah ya yi nufin alkhairi gare shi kenan. Ibn Taymiyya ya ce, faman lam yufaqihu fi din, duk mutumin da Allah bai bashi fahimtar addini ba, lam yuridillahu bihi khair, Allah bai yi nufin alkhairi gare shi ba. Komai girman ilimin da dan adam ya samu, idan kaga mutum bai da sha'awar addini, baya ƙoƙarin neman sani, to babu shakka iliminsa ba alkhairi ba ne a wurin Allah. Kaga yana da haɗari. To sai Ibn Taymiyya ya ce, wai shin me ake nufi ma da addini din? Ai annabi ya faɗa mana, yufaqihuhu fi dini, Allah zai ba shi fahimtar addini. Menene addini? Ma ba'asa Allahu bihi rasulahu. Addini shine abin da Allah ya aiko annabi Muhammad da shi. Wa huwa ma yajibu 'ala al-mar'i at-tasdiq bihi, shine abin da ke wajaba ga dan adam ya gaskanta, wal amalu bihi, kuma ya yi aiki da shi. Wa ala kulli ahadin, don haka dole ne kowane musulmi an yusaddiqa Muhammadan, ya gaskanta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi ma akhbara bihi, duk abin da manzon Allah ya ba da labarin sa dole ka gaskanta, wa yuti'uhu fi ma amara, abin da annabi ya faɗa kai biyayya, tasdiqan amman wa ta'atan amma, ka gaskanta manzon Allah a dukkan abin da annabi ya faɗa, kuma kai biyayya ga manzon Allah biyayya cikakkiya. Saboda haka idan kana da wani ilimi, ba a ce ilimin sharri ne ba. Akwai ilimi alkhairi wanda iyakarsa duniya, akwai alkhairin da ana samun sa a duniya a same shi a lahira. Manzon Allah ya san duk ilimin da muke da shi, sai manzon Allah ya ce in dai Allah ya yi nufin alkhairi gare ka, to za ka samu fahimtar addini. Don haka duk wani ilimi da kake da shi ba a ce haramu ba ne, amma yi ƙoƙari kaga cewar kana neman fahimtar addini. Idan kana neman fahimtar addini, shikenan, ai ba sai ka yi zurfin ilimi ba. Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya fassara mana me ake nufi da fahimtar addini, ya zama kana kusantar inda jama'a suke gudanar da al'amura na addini, kamar majalisi. Ba sai ka kware ka iya rubutu ka iya karatu ba, hatta wa'azi in kana ji kadai, ba ma karantawa ba. Inna sam'a wal basar wal fu'ada. Kaga kenan abin da ma ka ji ya zama ilimi. Abinda ake so shine a zuciyarka a samu son Allah da son manzon Allah.
Da ƙoƙarin sanin me addinin Allah. Amma in ka ɗauka yanzu ka kai makura a ilimi, saboda ka babu ruwanka da sha'anin addini, manzon Allah ya ce babu alkhairi a tare da kai. Duk malaman suna sun tabbatar da wannan, domin nassin hadisi ne daga manzon Allah, babu wanda ya isa canza shi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ya nufa alkhairi gare shi, to zaka ga yana ba shi fahimtar addini. Yaranka duk ilimin da zaka ba su babu laifi, amma kada a rasa ilimin Allah da ilimi na manzon Allah, kada a rasa wannan. Shi yake tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah. In ka dubi Majmu'u Fatawa wa Maqalati, littafin Bin Baz, mujallal na 9, shafin 129, ya yi magana game da wannan hadisi. Ya ce hadal hadis, kaga wannan hadisin, al'azimu, yana da girma. Me yake karantar da mu? Ya dulluna ala fadlil fiqh fi din, yana nuna mana falalar fahimtar addini. Sai ya ce wal fiqhu fi din, abin da ake nufi da fahimtar addini, huwa al fiqhu fi kitabillahi azza wa jalla, ka samu fahimtar littafin Allah, wal fiqhu fi sunnati rasulillah, ka samu fahimtar sunnar Manzon Allah. Wa huwa al fiqhu fil islam min jihati asli shari'a. Abinda ake nufi asalin shari'a, abin da ya shafi addinin musulunci, zama kana ƙoƙarin neman sani. Wa min jihati ahkamillahi ta'ala allati amara biha, abin da ya shafi hukuncin Allah, kana ƙoƙarin neman sani, ya ake zakka, ya ake alwala, ya ake tsarki, ya ake wanka, kana ƙoƙari. Wannan shi ake nufi da fahimtar addini. Wa min jihati ma nahana anhu subhanahu wa ta'ala, haka abubuwan da Allah ya hana mu, kana ƙoƙarin neman sani saboda ka nisance su. Wa min jihati al-basira bima yajibu ala al-abdi min haqqi Allah wa haqqi ibadihi, kana ƙoƙarin sanin me haƙƙin Allah da yake kan bayi. Wa min jihati khashiyati Allah wa ta'zimihi wa muraqabatihi, abin da ya shafi tsoron Allah da kiyaye Allah da girmama Allah. Fa inna ra'sal ilmi khashiyatullah, dama ilimi gaba ɗayansa abin da yake saman shi shine tsoron Allah. Saboda ka idan ilimi bai samar da tsoron Allah ba, wani ilimin jahilci. Wa muraqabatihi azza wa jalla, saboda ka dan adam zai zama yana lura da cewar Allah yana ganin sa, ma ya'ti al-abdu wa yadhar, abin da kake yi da abin da baka yi ba, duk wannan ba za ka same shi sai ta karantarwa manzon Allah. Faman faqada khashyata Allah, idan aka waye gari baka da tsoron Allah, wa muraqabati, baka lura da cewar Allah yana ganin ka, fala qimata li ilmihi. Sai Bin Baz ya ce duk ilimin ka bashi da kima a wurin Allah. Innamal ilmu nafi'u, ilimi mai amfani, wal fiqhu fi din alladhi huwa alamatu sa'ada, ka samu fahimtar addini wanda shine alamar tsira, wanda shi ke ba mu alamar tsira duniya da lahira. Huwa al-ilmu alladhi yu'assiru fi sahibihi khashyata Allah, ilimin da yake tasiri ya sa maka tsoron Allah, wannan ilimin shine wanda wato yake amfanar da ɗan adam, zai amfane ka na duniya, ya amfane ka lahira. Wa yadfa'uhu ila ada'i fardillah, idan mutum ya samu tsoron Allah, to daga nan mutum zai riƙa ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan ya nuna cewar kulawa da addini dole ne akan musulmi. Komai ilimin da ka samu, matuƙar babu ilimin addini a tare da kai, to babu shakka mutum yana cikin hasara. Allah ka kare. Sai abu na uku, al'amal shartul khairiyya. Manzon Allah ya ce wanda Allah ya nufa alkhairi gare shi zai ba shi fahimtar addini, ba fahimta kaɗai ba. Malamai suka ce dole sai kayi aiki kuma, sai kayi aiki da abin da ka fahimta na addini din. Wannan yana cikin bayanin Ibn Taymiyyah, Kitabu Safadiyya. Akwai littafin sa da ake kira As-Safadiyya, yana juz'i na shafi na 266. Yace wal maqsudu huna, abin da ake nufi a nan, inna sa'adata allati hiya kamalul bahja was surur wal lazza, a ce mutum ya tsira, ya samu jin daɗi, ya samu jin daɗi, domin alamar tsira, tsira tana da alamomi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana bayanin ɗaya daga cikin alamomin, wato shine zaka samu ilimi. Samun ilimi Yana cikin alamomin tsira a nan duniya da kuma lahira. Sai ce wala tahsulu bi mujarradil ilmi, bal al-ilmu shartun, al-ilmu shartun fiha. Kar ka ɗauka saboda ka samu ilimin addini ka tsira. A'a, samun ilimin sharadi ne. La budda min al-ilmi billahi wa bi amrihi. Ba shakka dole ne mutum ya san Allah, mutum ya san umarnin Allah, wanda shine ya zo a hadisin Muawiya, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah ya nufin alkhairi gare shi zai ba shi fahimtar addini. To kaga kenan fahimtar addinin muhimmin abu ne, alama ce da take nuna ka tsira. To sai ya ce fa kullu man arada Allah bihi khairan, duk wanda Allah ya nufin alkhairi gare shi, fala budda, fala budda an yufaqihahu fi din. Idan Allah ya nufin alkhairi ga dan adam, to dole za ka samu wannan dan adam din ya samu fahimtar addini. Domin idan bai samu fahimtar addini ba, ba shi da alkhairi a wurin Allah. Illa iyaka abin da ya samu na duniya yana ganin alkhairi ne, wannan ba alkhairi ba. Alkhairi yana ga kiyama. Saboda haka idan ne Allah ya nufin alkhairi ga dan adam, za ka samu yana ƙoƙarin fahimtar addini. Faman lam yufaqihu fi din, mutumin da Allah bai ba shi fahimtar addini ba fa, sai Ibn Taymiyya ya ce lam yurid bihi khair, Allah bai yi nufin alkhairi gare shi ba. Kaga kenan mutum yana iya wa kansa hisabi tun daga duniya. Idan ba ka da fahimtar addini, ba ka da sha'awarsa, to babu alkhairi tare da kai, Allah bai yi nufin alkhairi gare ka ba. Sai ya ce wa laysa kullu man faqahahu fi dini qad arada bihi khairan. Kuma kar ka ɗauka dan ka samu fahimtar addinin shikenan ka cimma wannan alkhairi. A'a, bal la budda ma'al fiqh fi dini min al-amali bihi. Bayan ka samu fahimtar addinin, dole sai ka yi aiki da wannan fahimta. So kaga kenan ka samu ilimin addini, kana da alama, ka samu sharadi guda wanda yake alamar mutum ya tsira. Wannan yasa yake cewa kamalul bahja wa surur wa lazza. Idan ana maganar cikakken mutumin da ya samu jin daɗi, wanda ya more, wanda ya tsira a duniya, to abu na farko shine ya samu fahimtar addini. Idan ya samu fahimtar addini, sai ce to kar ka ɗauka kuma an gama. A'a, la budda ma'al fiqh fi din min al amali bi, dole kuma sai ka yi aiki da wannan ilimin. In ba ka yi aiki da wannan ilimin ba, har yanzu dai fahimtar addinin ka bai yi amfani ba. Fal fiqhu fi din shartun fi husulil falahi. Ka samu fahimtar addini sharadi ne wanda ke sa mutum ya tsira. Fala budda min ma'rifati rabbi ta'ala, saboda ka dole ka san Allah. Wala budda min ma'rifati min ibadatihi, dole ne ka san yadda ake bautar Allah. Wan na'im wal ladha hasilun bidhalika. Idan ka san Allah, ka san yadda ake bautar Allah, to babu shakka ka cimma wani sharadi na samun tsira da kuma more rayuwarka. Yace la annahu huwa zalika, amma ba shi kadai ba ne. Wannan sai aka samu kuskure, wasu malamai da suka je wannan hadisin sai suka ɗauke shi zahiri, sai suka ce ai duk wanda ya samu fahimtar addini ya samu alkhairi. Shine ce a sai ka yi aiki, in baka yi aiki ba wannan fahimtar taka ba ta da amfani. Shi yasa aqidar Ahlus sunna aka gina ta akan ya ce al-imanu qawlun wa amalun wa mutaba'atun lis-sunnah. Shi imani akwai magana, sannan akwai aiki, sannan akwai biyayya ga sunnar Manzon Allah. Kaga kenan dan ka san abu bai isa ba sai ka yi aiki. Idan ka yi aikin ma bai isa ba sai aikin ya dace da sunnar Annabi Muhammad. Saboda haka idan mutum ya cire wani sharadi daga cikinsu, to babu shakka halaka tana gare shi. Haka nan Ibn Qayyim Jawziya, almajirin Ibn Taymiyyah, a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada, littafin Miftahu Daris Sa'ada yana mujallal na farko shafi na 60, Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa hada yadullu ala anna man lam yufaqihu fi dinihi. Shi ma yana sharhin wannan hadisin. Ibn Qayyim Jawziya ya ce wannan ya nuna cewar duk mutumin da Allah bai ba shi fahimtar addini ba, idza urida bil fiqhi al ilmu al mustalzam lil amal.
Ilimin da ke tilasta a yi aiki, ba ku samu ilimin shari'a, ilimin abin da annabi ya zo da shi kuma ka yi aiki da shi. Kama anna ya ce man lam yufaqihu fi dinihi, duk wanda Allah bai ba shi fahimtar addini ba, lam yurid bihi khairan, Allah bai nufin alkhairi gare shi ba. So kaga duk malaman nan kowa haka yake faɗa. Ibn Hajar ya faɗa, Ibn Taymiyya ya faɗa, Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa. Duk mutumin da bai samu fahimtar addini ba, lam yuridillahu bihi khairan, Allah bai nufin alkhairi gare shi ba. Kama anna man arada bihi khairan, wanda Allah ya nufin alkhairi gare shi, faqahahu fi dinihi, zai ba shi fahimtar addini. Wa man faqahahu fi dinihi, wanda Allah ya ba shi fahimtar addini fa faqad arada bihi khairan, to ba shakka ya samu wani sharadi na samun alkhairi. A nan dole ne sai ya yi aiki. Ya ce wa amma in urida bihi mujarradul ilmi, saboda ka samu ilimi kadai a ce ka tsira, ya ce babu wannan. Fala yadullu ala anna man faqaha fi dini, man faqaha fi dini faqad urida bihi khaira. Idan har ka samu fahimtar addini, to an yi nufin alkhairi gare ka. Fa innal fiqha hina idhan yakunu shartan li iradati alkhair, wa ala al-awwal yakunu mujiba. Saboda ka samun ilimin kadai bai isa ba, amma samun ilimin shi ke taimaka ma wanda za ka iya wato dacewa da samun yardan Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka yasa hadisin yana da hadari. Hadarinsa shi duk wani ilimi da ka sani a duniyar nan, matuƙar ba na addini ba ne, malamai sun ce idan ka same shi bai isa a ce Allah ya yi nufin alkhairi gare ka ba, sai an haɗa da ilimin addini. Shi kuma ilimin addini ba shi da wahala, ba wai sai ka iya karatu, ka iya rubutu, ka zauna ka tara littafai, ba haka ba ne. Idan har kana da sha'awar addini, kana ƙoƙarin fahimtar addininka, waye Allah, waye Annabi Muhammad, meye shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, ya ce ayi alwala, ya ya kamata ayi alwala daidai umarnin manzon Allah, ya ce ayi sallah, ya ya kamata ayi sallah, kana ƙoƙarin sanin addininka, an gama. Sai abu na huɗu wanda ke nuna cewar wato fahimtar addinin kadai ba shi ne yake sa a tsira, kamar da malamai suke mana matashiya, akwai dalilai. Dan ka fahimci addini kadai baka tsira ba. Saboda haka dan ka zama malami, wannan baya nuna cewar ka tsira a duniya da lahira. Dole ka yi aiki. Idan baka yi aiki ba, iliminka da rashinsa duk ɗaya ne a wajen Allah. Shi yasa ta bayanin da muka karanta na Ibn Baz yana cewa ra'asul ilmi khashiyatullah, saman ilimi shine tsoron Allah. Duk mutumin da ya samu ilimi sai ya zama ya fandare a wannan shidani. Ai Iblis masani da ilimi ya halaka Annabi Adam. Daga baya Allah madaukake ya karɓi tuban Annabi Adam alaihi salam. In muka lura, Iblis masani ne amma kuma ya halaka. Me yasa? Saboda bai aiki da iliminsa. Don haka akwai dalilai da aka samu ta hadisin Annabi Muhammad. Waɗannan dalilai suke nuna cewa dan ka samu ilimi kadai na addini, wannan bai sa ka tsira ba. Dalili na farko shine hadisin Jabir, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarnin sahabbansa. Manzo Allah yana umarni ga sahabbai: sallallahu ilman nafi'an, ku roƙi Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Kaga Annabi ce ku roƙi Allah ya ba ku ilimi kadai ba, ilimi mai amfani. Wa ta'awwazu billahi min ilmin la yanfa, kuma ku nemi tsarin Allah game da ilimin da ba shi da amfani. Ashe kaga akwai ilimi mara amfani hatta a cikin addini. Don mutumin da ya samu ilimi bai yi aiki da shi ba, kaga ilimin bai masa amfani ba. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3114, kuma yana Sahihu Jami Sagir, hadisi na 3635. Wannan hadisin shi yake mana ishara da cewa ashe samun ilimin kaɗai baya isarwa, dole sai ilimin yayi amfani. To na biyu, ta inda aka gane aiki dole ne, shi da kansa manzon Allah yana wannan addu'a shi da kansa. Wannan kuma ya zo ta hadisin Zaid bin Arqam, yana cewa la aqulu lakum illa kama kana Rasulullah yaqulu kana yaqulu. Duk abin da kuka ji na faɗa, manzon Allah shi ya faɗa. Zaid bin Arqam yana cewa na haddace lafuzan manzon Allah, Na haddace kalmomin ɗaya bayan ɗaya. Na ji annabi yana addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, wa min qalbin la yakhsha'u, wa min nafsin la tashba'u, wa min da'watin la yustajabu laha. Na ji annabi na wannan addu'a, ya ce kuma yanda kuka ga na faɗa haka manzon Allah ya faɗa. Hadisin yana Sahih Muslim, babu ta'awudh min sharri ma umila wa min sharri ma lam yu'mal, hadisi na 2722. So hadisin ya inganta, shi da kansa manzon Allah yana neman tsarin Allah game da ilimin da ba shi da amfani. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Allah, ina neman tsarinka game da ilimin da ba shi da amfani. Kaga ya nuna hatta a addini mutum yana iya samun ilimi amma ba zai amfane shi ba. Allah ka tsare. Hadisin nan ingantacce ne. Sannan abu na uku, manzon Allah ya ba mu misali game da ilimin da ba shi da amfani, wanda shi yake nuna cewa samun ilimin kadai bai isa ba, dole sai mun dage kuma mu yi ta addu'a kamar yadda manzon Allah ya mana umarni. In muka samu ilimin, Allah ya amfana da mu. Masalul ladhi yu'allimu nas alkhaira. Manzo Allah ya ce misalin mutumin da zai karantar da alkhairi, ya koya wa mutane alkhairi, wa yansa nafsahu, amma ya manta kansa. Ana samun mutumin da zaka ga yana karantarwa amma kuma shi baya aiki. Sai annabi ce kun ga misalin sa kamar siraji, kamar fitila ne, kamar a ci balbal, kamar kendir, yudhi'u lin-nasi, yana haska mutane, wa yahruqu nafsahu, amma yana ƙone kansa. Wannan misali ne daga manzon Allah shi da kansa, kuma hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2329. Ashe kaga idan ba a yi aiki ba, ilimi bai tasiri ba. Waɗannan hadisai suna tabbatar mana dole ne idan ka sani sai ka yi aiki. Sannan na huɗu, sababin da ya sa annabi yake wannan addu'a ya nuna maka cewar duk wani ilimin da bai yi amfani ba a lahira ba zai amfani ba. Dalilin da ya sa annabi ya ce mu yi ta addu'a kenan, Allah ka ba mu ilimi na addini kuma ka samu yi aiki da wannan ilimi, shine ilimin ya amfani mu. Akwai hadisin Buraida bin Husayb al-Aslami wanda mun shaji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama, sawayen mutum ba za su bar filin hisabi ba. Dan za a yi hisabi, za a tara mutane a fili guda, kafafunka ba za su bar wannan filin ba hatta yus'ala an arba'in, sai an ma tambaya game da abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, an malihi min aina kasabahu, dukiyarka sai an tambaya ta ina ka samu, wa fi ma anfaqahu, sannan kuma ta ina ka batar. Ko da ka samu ta hanyar halal, to kuma sai an tambaye ka hanyar batarwan wace hanya ce. Wa an ilmihi, za a tambaye ka game da iliminka, ai ka san Allah, ka san manzon Allah. Ma bayya'a minhu, wanne ne kai watsi da shi ba ka yi amfani da shi ba. Wa an shababihi fi ma ablahu, ƙuruciyarka ya ka gudanar da ita. Wa an umrihi fi ma afnahu, rayuwarka ya ka karkare ta. Waɗannan tambayoyi duk za a yi wa mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama abdin. Kaga kenan duk dan adam sai an bar wannan tambaya. Akwai ma hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda isnadin sa yana da kyau, shi ma ya zo da bayani kamar haka a hadisin Buraida bin Husayb, kuma hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 946, yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 7400. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda yake kama da wannan. A hadisin Abdullahi bin Mas'ud manzon Allah ya ce la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an khamsatin. Kaga ya nuna ba lalle ba ne abu hudun, an ba mu misali ne kawai. A wancan riwaya za a maka tambaya kan abubuwa guda huɗu. A riwayar Abdullahi bin Mas'ud za a mana tambaya kan abubuwa guda biyar. An umrihi fi ma afnahu, wa shababihi fi ma ablahu, an malihi min aina kasabahu, wa fi ma anfaqahu, wa an ma amila fi ma alima. Za a tambaye ka ilimin da ka samu, wani aiki kai da shi. Wannan hadisin shi ma ya inganta, yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1969. Ashe ya nuna cewar za a mana tambaya akan ilimin mu. In ka san Allah, to dole sai ka yi aiki da wannan ilimi.
Idan ka san sunnar Manzon Allah, dole sai ka yi aiki da ita. In ba ka yi ba, wannan ilimin ba zai amfane ka ba. Wannan yasa Annabi yake cewa mu riƙa neman tsarin Allah game da ilimin da ba zai amfane mu. Kuma za ka gani a hadisai daban-daban wanda ke nuna cewa malami makomarsa ta kai ta zama wuta. Allah ka tsare mu. Misali, hadisin Usama bin Zaid, hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, muttafaqun alayh. Da wannan hadisin gashi ingantacce kuma yana da ban tsoro. Yu'ta bir rajul yawm al-qiyamah, a kawo mutum a ranar kiyama, fa yulqa fi nar, a jefa shi a wuta, fa tandaliqu aqtabu batnihi. Manzo Allah ya ce hanjin cikinsa, hanjin da yake cikinsa zai zazzago a wutar jahannam. Saboda ka fa yaduru biha, yana tafiya a cikin wuta yana jan hanji, kama yaduru bi ma'rufin rahali. Fa yajtami'u ilayhi ahlun nar, sai ga ƴan wuta za su zo. Fa yaqulu, za su ya fulanu malaka, wani kai ne, ya aka yi ka zo nan? Alam takun ta'muru bil ma'ruf, ba kai kake ce mana mu yi mai kyau ba? Wa tanha anil munkar, kana hana mu aikata mara kyau? Fa yaqulu, zai ce bala, ni ne. Kuntu amuru bil ma'ruf, ina cewa ku yi mai kyau, wala atihi, amma ni ba na yi. Wa anha anil munkar, ina cewa ku bar mara kyau, wa atihi, ni kuma ina yi. Kaga shi da kansa yake faɗa ma yan wuta, mai wa'azi ne, amma gashi a cikin jahannama tare da su. Allah ka tsare. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya da ya kawo waɗannan hadisai sai ya ce ashe kenan da Annabi yake magana, idan Allah ya nufin alkhairi ga bawa zai ba shi fahimtar addini, fahimtar kadai ba ta isarwa sai an haɗa ta da aiki. Idan ba a haɗa ta da aiki ba, to ilimi ne mara amfani. Don haka a littafin Madarijus Salikina a juz'i na 3 shafin 302 yana cewa wal ulama salasatu, malamai iri uku ne. Alimun istanara bi nurihi wastanara bihi nas, akwai malamin da iliminsa ya haska masa kuma ilimin ya haska wa mutane. Fa hadha min khulafa'ir rusul, waɗannan su ne ake cewa halifofin manzannin Allah, warasatul anbiya, magada annabawa. Mutumin da iliminsa ya haska masa, shi kansa ilimin ya zama haske ga rayuwarsa kuma ya zama haske ga rayuwar mutane, kaga ya amfana ya amfanar. Wa alimun istanara bi nurihi, wannan malamin ya samu ilimi, ilimin ya haska mar, wala yastanir bihi ghayruhu, amma babu wanda ya amfana da wannan ilimi, shi kadai ya samu ilimi, ilimin ya zama haske gare shi. Fa hada illam yufarriq kana naf'uhu qasiran ala nafsihi, kaga wannan ai babu laifi, ya dai amfana da ilimin, ya dai amfana da ilimin, amma ko ba za ka daidaita shi da wancan wanda bayan ya amfana da ilimin ya amfanar ba. To sai ya ce na uku, wa alimun lam yastanir bi nurihi wa lastanara bihi ghayru. Sai malami na uku shine wanda ya samu ilimin amma ilimin bai haska masa ba, sannan kuma ilimin bai haska ma wani ba. Fa hadha ilmuhu wa balun alai, wannan iliminsa musiba ce a kansa. Ya samu ilimin amma ilimin bai haska ma rayuwarsa ba, bare ya haska rayuwar wasu. Wannan ilimin musiba ce a gare shi. Allah ya tsare mu game da irin wannan ilimi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu fahimtar addini, Allah ya sa mu iya aiki da shi. Akwai tunatarwa da ya kamata in yi. Sheikh Abubakar Giro ya halarci wannan majalisi ba da daɗewa ba, kuma ya gabatar mana da nasiha da kuma fatan alkhairi, kuma ya mana addu'a. Saboda haka yana cancantar mu yi masa addu'a, kuma ba wai sau ɗaya ba, mu riƙa yi masa addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa jin ƙai, kuma Allah ya tsare margabansa da bayansa tare da malaman sunna waɗanda suka riga mu rasuwa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta namu ƙarshe, kamar yadda muke haɗuwa da su a nan duniya saboda tuna Allah. Allah ka samu haɗu da su a gidan aljanna. Allah maɗaukaki ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa Bayan mu yayi kyau, haka nan gaban mu ma yayi kyau. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرانا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.